To fa har yanzu a garin Kano ana nan ana jimamin sabuwar amarya da ta yi wa mijinta yankan rago kwana 9 da aure. Kar mu ci gani an ɗaura auren ranar 27 ga watan April, ranar Litinin ɗin nan fa aka waye gari ta kashe shi, ta yanka shi da wuƙa. Abin farko da zai fara baku mamaki shine fa amarya da ango cousins ne, wato 'yan uwa ne, auren gida ne, auren dangi ne. Kuma har yanzu an kasa tabbatar da dalilin da yasa ta yi wannan aika-aika, ko in ce ta aikata wannan zargin da ake yi mata na kashe shi, na yanka shi da wuƙa. To ga yadda cikakken labarin ya kasance. Da farko dai makocinsu ne ya ji gidan ba lafiya, sai ya fito yana ihu yana neman taimako. Da ɗaya makocin ya fito, sai aka je aka karɓo extra mukulli a gidan a kulle, sai suka karɓo extra mukulli a wajen mahaifiyar shi yaron saboda a unguwar suke. Sai aka buɗe gidan, da aka buɗe gidan sai aka tarar cewa ai ɗakin ma a kulle yake, kuma ana kallon shi ta wani cikin jini. Sai da aka ɓalla ƙofar ga lokacin har ya jigata, ana shiga sai aka tarar da shi a cikin jini malala. Kamar yadda makocinsa ya faɗa fa, da ya tarar da shi a cikin jini yake ce waye maka haka, sai ce matarsa ce nan. Shi mamacin ya faɗa ya ce ai matarsa ce nan, wanda nan ta suka ɗauke suka hanyar asibiti da shi. Akan hanyar asibitin Allah ya masa cikawa. Amma kamar ku ji labarin akwai gibi gibi da yawa, kuma 'yan sanda ba su fi sun faɗi dalilin ba, kuma har yanzu sun cafke, sun ce sun ga bincike ya su maka ta a kotu. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanan da na samo a gefe, wanda obviously allegation wai aka ce kwana 3 tai tana bashi guba ya ce ya ta amai, ya ta amai, sai ya kira Hassana ya ce mata iya ta amai ko me yasa. Sai Hassana ta bashi shawara, ban san wace Hassana ba, ta bashi shawara da ya sha, ya dinga ya sha fura zai samu sauƙi. To wai allegedly wannan duka dai kanzon kuroge ne tunda ba a tabbatar ba. A jiran za ta kashe sai ta bashi zoɓo fa, da ya sha sai jikinsa ya mutu. Sai ta ce masa ya rufe idon shi fa, ya rufe idon shi fa, sai ta maka masa wuka. Iyayen ta fitin na gaya muku yan wane fa an ce auren soyayya aka musu. A har yanzu suna ganin da cewa fa kamar ba ta san shi ne, wasu kuma suna ganin cewa fa kamar akwai taɓin hankali kuma akwai abin da ke damunta. To kuma da mene Allah subhanahu wataala ya raba mu da mummunar kaddara. Magana ta gaskiya fa nan shine sanda suke irin ball ɗin da ake yin na match amarya da ango ɗin nan, nan to gani ya bari ta ci shi a ball ɗin. Babu wanda yake tunanin, duk abokansa wanda suke ba da labarin za su ce fa babu wanda yake tunanin da cewa fa za ta iya wannan abin ko za ta kashe shi, domin an ga tana cikin farin ciki. Don ko a cikin labarin da shi makocin nan suke bayar yake cewa fa ƴan uwan iyayenta fa sun ce fa sun iya soyayya da wata fa aka ce a za a bashi wannan, kuma ita ma ta yadda aka haɗa aka yi auren nan, ba wai auren dole aka yi ba. Ni har na rasa ma me zan ci, ni har rasa ma me zan ci, tunda ni kaina na abin ya kulle min kai, an ƙara min da ruwan kai, domin ba za ka ce abin ba zai ce rashin soyayya ba ne ba. Kwana 9 ko kuma me ya mata ko kuma wani abin ya mata ko menene ko me ya mata dai bata da uzun da ta kashe shi ba. Wani abin ne ya haɗa su. Shi dai maƙotan sun ce iyaka abin da suka ji kawai suka ji ba lafiya ɗin nan fa, aka zo aka buɗe ƙofa aka tarar da su, aka tarar da gawar shi a ciki malal cikin jini. Har yanzu kowa abin ya kulle masa ruwan kai. Muna jira dai mu ji rahoto daga bakin 'yan sanda abin da ya sa, ko kuma ƙawayenta ko wani akwai abin da ya san wani abin. Har yanzu dai kowa dai abin da ya gaya muku ya kulle masa ruwan kai. To ga wanda suke kallo na, idan har ba kya son mijinki ko ba kya son auren nan, kada ki yadda ki aure shi. Kuma idan har ba kya son shi, kada ki kuskura ki kashe mutum. Dan ki kashe mutum, ke ba a gidanku zaki zauna ki cigaba da rayuwar 'yanci ba fa. Prison zaki tafi ki je ki a kulle ki. Ina a kulle ki kuma mutu ka raba takalmin kaza sai ta rai ta halin shi. So ina mai baku shawara ko ina mai gaya muku gaskiya, in dai har ba kya son mutum ko ba ka son mace, dan Allah da Annabi ka rabu da ita, yafi maka sauƙi.